Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Lami Hatsabibiya, kashi na 27, wato kashi na ƙarshe. Inna tana cin naman da Lami ta farauto mata daga wajen Yaya Lado. Wannan kiran da kuma abin da malam ɗin ya faɗa shi ne ya dakatar da su daga abin da suke. Ga kayan da Lamin nan ta yi amfani da su a baje a ɗakin. Don tun da Lamin ta fitowa da Inna naman bata mayar da kayan ba, don Inna daga ta kalli kayan sai ta ƙyalƙyale da dariya tana faɗin, Lami ja'irar yarinya ce. Inna, ina gafa malam sanarwar nan da ake faman yi ce ta ruɗa shi. Lami ta faɗa tana dariya ƙasa-ƙasa. Innar ma dariya ta yi, ta ci gaba da gutsurar naman tana taunawa, ta ce, ki dai a hankali, duk ranar da kakan Lado ya gane kin masa wannan ƙanƙanci, to ba za ki ga da kyau ba. Malam kotun da ya kiran Inna sau ɗaya, jin bata amsa ba kuma babu alamar za ta fito, sai kawai ya fara kiciniyar ƙwatar babbar rigarsa, wacce goggo ma ta ƙanƙame da ƙarfinta na tuwo. Ai kuwa shi dai ya dage kan sai ya gudu, dan idan ma menene zai faru, gwara dai ya je wajen su uwa ne, dan mutuwar yawa kaka ce in ji Bahaushe. Haka ya shiga tafiya da yake namiji ne, sai gashi yarin jaye goggo, sai suka kasance suna tafiya a tare, tana riƙe da 'yar sharar tashi yana jan ta ƙi. A haka suke tafiya har suka ƙarasa. Suna zuwa ƙofar ɗakin innar, sai su inna suka ga malam suna tahowa da mai farin kaya. Ƙirjin inna ne ya buga, don zancen gawar ne ya fara faɗo mata, don bata taɓa zaton goggon da Lami ta bata labari ba ce. Dan a lokaci guda ta saka a ranta cewar ko dai gawar ce da gaske take yawo a gari, ba goggo da Lami ta ce ta fito tana bazama mutane a gari ba. Cikin faɗuwar gaba inna ta tashi tsaye. Lami kuma ba komai ya sanya ta yi saurin tashi tsaye ba, sai yadda ta hangi goggo, dan bata taɓa zaton goggo za ta zo gidan ba. Kuma ba komai ne ya sanya Lami jin tsoron ganin goggon ba, sai yadda kayan da ta je tsorata goggon da su suke watsi a tsakar ɗakin. Har gemun da ta yi amfani da shi ma wajen Yaya Lado da ta tsorata shi, da kuma wanda ta tsorata goggo. Tab, yau ake yin ta, liman ya kasa karatun Fatiha. Lallai Bahaushe ya yi gaskiya da ya ce da fama da tsiya gwara fama da arziki. Lallai jahilci hanyar su ɗaya da ganganci. Ni Lami yau na janyo wa kaina jalli joga. Cewar Lami a zuciyarta jikinta yana karkarwa. Goggo kuwa bata san lokacin da ta saki rigar malam tana kallon fuskar Lami da mamaki ba. Ba komai ba ne kuma ya sanya ta yi mamaki ba, sama da yadda ta ga fuskar Lami da ke shafe da farin abu, wanda ya mata kama da abin da ta gani a fuskar fatalwar mijinta ba. Kuma ma yadda ta lura, sai ta ga kamar ma fuskar yadda ta ga malam ɗin nata gemun ne kawai babu. Lami kuwa ganin goggo ta kura mata idanu sai ta fara inda indar magana tana son ta wayance, dan sai yanzu ma ta tuna bata wanke fuskarta ba. Inna kuwa ta yi can ƙarshen ɗaki ta laɓe a bango. Malam kuma jin an saki rigarsa cikin azama ya afka cikin ɗakin Inna a ruɗe, yana cewa, ina kike uwa ne? Ya faɗa a ruɗe. Gani malam, ashe da gaske gawar ce har da likkafani. Inna ta faɗa tana karkarwar baki. Goggo kuwa shigewar malam cikin ɗakin shi ya bata damar hango farin kayan da yake ajiye a tsakar ɗakin, wanda ya ɗauki hankalinta sosai, har ta rasa abin yi saboda yadda kanta ya ɗaure. Cikin azama ta shiga ɗakin tana mai zaro idonta. Tana ƙarewa kayan kallo, lokaci ɗaya wani abu ya ɗarsu a ranta. Dan in har zaton da zuciyarta ta fara ɗarsa mata yanzu ya zama gaskiya, to tabbas ba za ta yi mamaki ba. Lami kuwa ganin Goggo ta ƙurawa kayan nan idanu ta hasken fitilar da Inna ta yi wa zubin sabbin batira ɗazu, sai hankalinta ya yi matuƙar tashi. Dan ta san muddin Goggo ta gane gaskiya, to kuwa kashinta ya bushe, domin kuwa asirinta ta san tabbas zai tonu. Asirin ma sai dai a ce asirai, dan ba ɗaya ba ne. Inna kuwa sai da Goggo ta shiga ɗakin sannan ta gane ta, domin kuwa da gaba ɗaya a kiɗime take. Amma kuma ganin goggon sai ta gane ashe dai ba gawa ba ce a gabanta, dan ta san kwanan zancen. Domin kuwa duk aikin Lami ne, sai dai abin da ta kasa fahimta, menene ya kawo goggo gidan, dan ta san dai ko kaɗan goggo bata gane Lami ba ce. Sannan ko lokacin zuwan goggo gidan ma basu ji ba, saboda lokacin suna ɗakin sun kulle. Lami tana bata labarin yadda aka haihu a ragaya, ita kuma tana ta shan dariyar ƙeta, ita ma kuma Lamin tana darawa. Lami kuwa kallon tsoro take bin goggo da shi, ganin kamar ta shaida kayan. Malam ko yana jikin Inna ya samu ya kankame ta, sai faman na niƙarta yake kamar wanda zai koma cikinta. A gefe ɗaya kuma, Yana ta jan rigarsa 'yar shara yana rufe tsiraicinsa, don tsoron gawa da rai ma ya hana shi jin zafin ƙunar tasa. Lami da Inna suna kafe da idanunsu akan Goggo da ta tsaya ta kalli jikinta. Cikin canzawar fuska ta ɗago kai tare da ƙarewa fuskar Lami kallo, wacce zuwa yanzu ta jiƙe sharkaf da gumi da hawaye, don ta fahimci Goggo ta gano abin da ake tsorata ta da shi, ma'ana ta gano gaskiyar lamari. Goggo kuwa hannu ta kai kan naɗin da aka mata na lafaya wanda Lami ta mata da likkafani, wanda hakan shine mafarin komai. Cikin sauri ta shiga warwarewa, tana warewa, sai da ta cire na kanta gaba ɗaya ba tare da ta furta ko uffan ba, sai kuma ta ware na ƙugunta. Tana gama warewa ta cire gaba ɗaya likkafanin, ta ajiye akan sauran kayan da Lami ta cire. Sai a lokacin ne ta buɗe baki ta ce, kai ma likkafani shiga cikin sauran 'yan uwanka su jallabiya da su gashin gemu. Ta faɗa ko gezau ba ta yi ba. Cikin yatsina ta sanya hannu ta cire gashin da yake cikin kunnuwanta. Tana cirowa ta tsaya tana kallonsa a tafin hannunta. Sai a lokacin ta ciro na hancin ta haɗa su a waje ɗaya. Malam kuwa maganar da Goggo ta yi ita ce ta ƙara rikita shi, musamman da ya ji ta ce kai ma likkafa ne shiga cikin 'yan uwanka. Wannan maganar ita ta ƙara ruɗa malam. Duk tunaninsa gawar ce take zaɓar mutanen da za ta tafi da su, tunda shi ba gani yake ba. Dan ya shaida muryar gawar tunda tana magana ne da tosasshen hanci. Hakan ya sanya ya ƙara maƙale Inna, dan ya san yau kuma sai dai Allah ya kawo musu sauƙin halin da suka tsinci kansu a ciki. Tana gama cirowa ta haɗa gashin hancin da na kunnuwan a waje ɗaya akan tafin hannunta. Sai kuma ta kalli Lami da lokacin saboda tsabar yadda ta tsure, har fitsari ya fara sartowa daga ƙafafunta, saboda tsabar ganin asirinta ya tonu. Ita ba ma ta goggon kaɗai take yi ba, yadda yayi Lado zai ci ƙaniyarta take tunawa, bare kuma mutanen gari da ta sanya su a ruɗu. Goggo dai a yanzu ta fahimci komai da komai, don haka sai kawai irin gudun fanfalakin da ta sha zagayawa a cikin garin nan lungu da saƙo ya faɗo mata. Yadda take zangaya gudu ko gajiya ba ta yi, yau ina za ta gaji, tunda ta samu fatalwa tana biye da ita. Kawai sai ta fashe da wani kukan takaici mai ƙarfi, don ta san dai Lami ta gama da ita, tunda dai yanzu ta gane wace ce ta mata ɗanyen aikin. Kuma har aranta ta san idan abin ma ya zarce haka, to tabbas Lami za ta iya fiye da haka ma. Inna kuwa ganin Goggo tana kuka sai ta ji duk jikinta ya yi sanyi, duk da ta san Lami ba ta ji, amma ta san tabbas da goyon bayanta Lami take aikatawa. Domin idan ɓera da sata to daddawa ma da wari, so da ƙaunar jikarta ya rufe mata idanu, da kuma irin yadda ita Lamin take nuna damuwa da ita da duk abin da ya same ta. Uwa ni, kukan wa nake ji kamar Goggo Mariya yar duduwa? Kar dai ita ma ta ci karo da gawa ne, ko kuwa dai zuwa ta yi ta faɗa cewar gawa ta yi awon gaba da duduwa? Malam ya faɗa yana laɓe daga bayan Inna. Inna kuwa sai da ta waiwaya ta kalli yadda yake kyafta idanu tamkar wadda idanun nasa suke gani. Ta aika masa da wata ƙatuwar hararar ambaton sunan duduwa da ya yi. Ta taɓe baki ta ce, yau dama Marin ce gawa? Kika ce mai uwa ne? Yanzu yaya Marin ce kike kira da gawa? Kafin Inna ta yi magana, Goggo ta fara magana cikin muryar kuka. Take cewa,
Ashiru ni ce gawa. Wallahi ni dai ina jin har in bar duniya, wato in ƙarasa 'yan kwanakin da suka rage min a duniya. Tunda kwanaki zan ce, duk wanda ya yi shekara 70 da ɗoriya, ai ko ya san kwanaki kaɗan ne suka rage. To aradu har in koma ga Allah ba zan daina tsinewa la.
Tun kafin ta ƙarasa Inna ta warce jikinta daga ƙanƙamar da malam ya mata. Shi da yake namiji abin a ce shi zai ke shiga tsakaninsu da abin tsoro, amma dan abin kunya shi ne yake ɓuya a bayan mace. Tana doka tsalle ta je gaban Goggo ta sanya hannu ta rufe mata baki, gudun kar ta ƙarasa faɗar sunan Lami. Domin a duniya Inna ba ta son abin da zai taɓa mata Lami.
Akan mai za ki rufe mini baki, ba kya bari in gama faɗa ba? Yanzu a ce yarinya ƙarama kamar Lami 'yar shekara 13, amma a ce ta san ta je har tsakar ɗaki na ta mini fitina, ta shiga tsakanin masoya, ta saka mini ƙiyayyar mijina marigayi, ta mayar mini da miji fatalwar ƙarfi da yaji, bayan yana can kwance a kabarinsa shekara da shekaru, bai taɓa tasowa ya yi fatalwa ba. Shaƙiyancin yarinyar nan bai tsaya a nan ba, ta saka muka ringa tsere da ni da Baballe. Yaron nan yanzu ni kaina ban san duniyar da yake ba. Ya bauɗu gari yana ta ambaton gagawa da rai nan. Abin bai tsaya iya nan ba. Ta saka ni gudun fanfalaki a cikin garin nan. Ƙafar nan tawa ko takalmi babu, na ringa keta hazon ƙurar garin nan. Jama'a suna guduna, ni ina gudun fatalwa.
Ashe dai ita ce fatalwar da ta je har ɗakina ta mini ɗiban albarka. Sai gashi da yake Allah ba azzalumin bawa ba ne ya toni asirinta. Ai dama rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. Allah ya toni asirinki baƙar munafuka.
Goggo da tunda ta cire hannun Inna daga bakinta ta warɓar gefe ta kai ƙarshen maganar tana rushewa da kuka. Malam jin kalaman Goggo sai gashi ya fito daga surƙuƙin bayan durowar da ya shiga, saboda tun da ya ji an ce Goggo ce gawa, dama da sauri ya bar inda innar ta warce jikinta ta bar shi. Tun kan ya ji maganganun ya fara samawa kansa mafita, amma yanzu jin bayanin Goggo sai gashi ya fito yana cewa wai yaya Mari, Lami ce ta kitsa duk wannan abubuwan?
Wallahi ita ce malam. Duk garin nan da ka ji ana faɗin gawa har ana sanarwa a lasifiku, to ni ce ake sanarwa ba wata ba, kuma duk Lami ce sila.
Salati malam ya ɗauka sai da ya salance, ya ce ke dai wannan yarinya akwai ‘'yar malafar uba wallahi, yanzu wannan gurgudun da kika haɗa ina ya ga daɗi, tsohuwar Allah ta'ala ki saka ta gudu a wannan dare? Wannan in banda tambaɗewa, a ce gaba ɗaya gari nauyin alhakinsu da aka ɗauka a wuyanki yake? Ni wallahi komai aka ce min Lami za ta aikata ba zan Musa ba, saboda ta ƙidarancinta ya wuce tunanin mai tunani. Haka fa yarinyar nan bara wancan, ina zaune a ɗakina ina lazimi da dare, wallahi haka ta yi muryar tsohuwa dattijuwa, ta mini sallama, na amsa na bata izini ta shigo. Da yake ta ce mini tafe take da ƙaramin yaro za a masa addu'a, saboda mutanen ɓoye sun sako shi a gaba. Haka ta shigo muka gaisa ta mini bayani, aradu haka na damƙi kan yaron nan na shiga masa ruƙiyya. Ashe ba ɗan mutum ba ne, ɗan akuya ne. Haka kawai ta kamo shi na mutane ta kawo shi. Ni kuma da yake ba gani nake ba, kuma ta ce mini yaron namiji ne, shi yasa da na dafa kan ma na ji sulai-sulai babu gashi ban kawo komai ba. Ashe yarinyar nan baki ta danne masa shi yasa bai yi kuka ba. Sai zuwa can duk tunanina aljanun ne suka ƙi yin magana, sai na damƙi kan nasa da ƙarfi. To ashe shi kuma ya ji damƙar. Ai kuwa ya ɗaga ƙafa ya haure Lami. Zafin haurin da ya mata sai ta sake shi. Babu zato babu tsammani sai ji na yi ɗan akuya ya saki kuka. Mamaki ya kama ni da Allah zai toni asirinta sai na ji motsinta za ta fita. Ai kuwa na riƙo ɗan akuyan nan na fito da sauri ina tambayar Garzali waye ya fito. Sai kawai ya ce min Lami ce. Malam ya kai ƙarshe yana fashewa da kukan shi ma, dan ya san Lami tana janyo masa magana.
Kai amma yarinyar nan da shashanci take jiran jirgi a tashar mota. In ban da ɗaukan alhaki ta saka ka yi wa ɗan akuya ruƙiyya? Bari ke dai yaya Mari, ai in kika ji abubuwan da take sai ki ɗauka ko aljana ce, kuma duk abin da ta yi idan aka mata hukunci sai ta fito miki da wani sabon salo gemu a kafaɗa, don sai ta yi wani abu wanda ya fi wanda ta yi. Ko lokacin da ta kawo ɗan akuyar sai da na mata hukunci, amma washe gari in faɗa miki sai ta zuba mini miyar ɗanyar kuɓewa a cikin takalmina ƙafa ciki na roba. Haka na zo na saka takalmin nan da miyar ɗanyar kuɓewa a ciki. Na kama hanyar masallacin Juma'a don in je in ji kuɗuba a kan kari. Wallahi ina fara tafiya tun daga ƙofar gida sai na ji tamkar na hau da kalin majina. Tafiya nake amma tsantsi ya hana ni wali. Ba na gaba ba na baya, haka na ringa zamiya tamkar doki. Sai bayan na niƙu da ƙasa sannan aka dawo da ni gida. Ana duba cikin takalmin sai ga miyar kuɓewa. Ko dogon tunani ban yi ba na san Lami ce. Kai wannan 'yar ƙundun uba ce. Har yau ba na manta abin da ta yi wa malam ɗina lokacin yana raye, saboda tana zuwa ta warci rake ta gudu. Lokacin ba ta kai haka wayo ba ma. Wata rana da ta je sai ya hana ta raken. Allah yarinyar nan sai da ya tashi daga wurin siyar da raken, ta kinkimi daron rake, ta tafi da gudu ta yi ciki da malam ɗin da daron raken, har sai da aka masa gyaran targaɗe. Allah sarki malam, Allah ya ji kanka.
Goggo ta faɗa tana ƙara bolum ɗin kukanta, don dama gaba ɗaya labarin cikin muryar kuka suke bayar da shi. Lami kuwa, tunda suka fara ba da labari take kuka ita ma, sai yau kawai ta ji wani tausayin tsofaffin da kuma da na sanin abubuwan da ta sha yi musu. Cikin kukan ta durƙusa a gabansu, ta shiga neman yafiya da gafara. Mamaki, al'ajabi su ne suka hana malam ci gaba da kukansa, don ya san dai Lami ba ta ba da haƙuri, bare har ta yi da na sani akan abin da ta yi. Kai har ma wai a ji tana kuka da neman yafiya, wannan bakon abu ne. Lami kuwa tana kuka tana warware ƙudurinta na zuciyarta, waɗanda take da niyyar aiwatar da su. Don har ta ƙudurta a ranta, Gobe za ta fara saka Malam Ashiru ya ringa sanya ana yanka kaji, tana karɓa a matsayin aljani, da ke kaiwa suna ci ita da innarta har sai kajin kiwon malam ɗin sun ƙare. Amma yanzu abin da ya faru ya sanya ta ji ta yi watsi da dukkan makaman yaƙinta.
Babu tantama zan yafe miki Lami, don na san tun da har kika yi kuka da idanunki, don ni ba zan iya tuna abin da kika yi wa kuka ba, saboda taurin zuciya irin naki, kuma har kika nemi yafiya, to na yafe miki duniya da lahira, ba don komai ba sai don Allah yana son masu yafiya, ni ma kuma ina son Allah ya so ni kuma ya yafe mini kurakuraina, domin shi ya kasance yana gafarta zunubai ga baki ɗaya, sannan kuma yana son masu neman gafararsa, saboda ya kasance mai yawan gafara. Yana gafarta zunubai ga baki ɗaya, ko da kuwa zunuban mutum sun kai yawan kumfar kogi, to Allah zai gafarta masa, don haka na yafe miki.
Cewar malam hawayen tausayin Lami yana kwaranyo masa, don shi can dama tausayinta yake ji irin yadda take abubuwa babu kwaɓa, sai abin da take so ake mata kasancewar ta goyon kaka.
Malam, kar kai gaggawar yafe mini, akwai wasu sauran laifukan da na maka a kwanan nan tun ranar da ni fa na ce na yafe miki duka, da wanda na sani da wanda ban sani ba, ba sai kin faɗa ba.
Cewar malam da ya katse Lami daga son furta abubuwan da ta yi tun daga ranar da aka kawo Duduwa, amma malam ya dakatar da ita. Jin ya yafe mata ba tare da ta faɗi laifin ba, sai daɗi ya kama ta. Don dama tana jin kunyar cewa ita ce aljanarsu, shi da Duduwa da Malam Liman. Amma kuma cikin ƙudura ta Ubangiji sai bai nemi sanin laifin ba. Dama haka ake so bawa ya kasance cikin yafiya, ba sai ya san laifin ba.
Dan Allah goggo ki yafe mini, wallahi saboda furucinki akan inna ta jiya shine dalilin da ya sanya na je gidanki, kuma dama ina jin ana raɗe-raɗin cewa kina shan rake kullum da dare don tunawa da mijinki. Amma don girman Allah da darajar mahaifinki na yafe miki Lami, Allah ya yafe mana baki ɗaya.
Haka kawai Goggo ta faɗa tana kama Lami ta tsayar da ita tsaye. Inna kuwa tsabar daɗi hawaye ne kawai yake kwaranya daga idanunta, don dama tana jiran ranar da Lami za ta yi hankali, sannan ta ji daɗin neman yafiyar da Lami ta yi, don dama duk da ƙanƙantar shekarunta, amma tana son ta nemi yafiya, don kar ta bar alhakin jama'a a kanta. Da sauri Inna ta je ta rungume Goggo da Lami da suke tsaye, ita ma Goggon sai ta rungume Innar suke dariya a tare. Wato dai ni an ware ni, Malam ya faɗa yana dariya, jin suna zancen Lami ta sake su, kar ta kayar da su daga ƙanƙamar da ta musu. Ta haka ya fahimci cewar rungumar juna suka yi. Wai ina Duduwar ne ƙawalliyar romon jaɓa? Inna ta faɗa tana dariya. Inna, kishiyar ce ƙawarki? Lami ta faɗa ta sigar wasa.
Ba na son sa ido, dama ai kowa ya ga zabuwa da zanenta ya ganta. Tana can ɗazu ta yi gudun gawa.
Malam ya faɗa yana dariya yana jin daɗi a ransa, cewar uwan ta sako daga dokin fushin da ta yi na kishiya, kuma ya san duk dan an yafe wa Lami masoyiyarta ne ta sako.
Kai kuwa ba dole ba, ta ga gawa da farin likkafani an mata naɗin lafaya da likkafanin, an toshe mata hanci da farin gemu?
Goggo ta faɗa tana dariya, tare da kallon inda kayan da Lami ta yi amfani da su suke. Su duka da dariya suka fashe, tare da fitowa su duka huɗun, suka nufi ɗakin Duduwa. Suna zuwa ɗakin Duduwa suka tarar wayan babu kowa, sai suka fara dube-dube.
Ai fa ba za ku same ta a bagas ba, sai dai ku duba ƙasan gado ko cikin sif.
Duduwa da ta ji maganar malam yana cewa a duba sif, sai gabanta ya shiga faɗuwa, don ta ɗauka gawar ce ta taso shi a gaba ya nuna mata inda take. Haka Inna ta je ta buɗe ta farkon bata nan, Gwaggo ta buɗe ta biyu bata nan. Inna tana buɗe murfin durowa na uku sai ga Duduwa ƙuyam a ciki, ta takure tana raba idanu, ga wani uban gumi da take yi. Ganin Inna tana mata murmushi, ga hasken fitilar Inna da Lami ta taho da ita ya haske ɗakin tar tamkar da safiya. Hannu Inna ta miƙa wa Duduwa ta kamo ta tana cewa,
To matsoraciya mai tsoron gawa fito, gawar ta tafi, dama kuma yayarmu ce mari gawar.
Da mamaki Duduwa ta fito don mamakin da ya baibaye mata zuciya, ya danne tsoron da take ciki. Tana fitowa suka zauna a ɗakin nata aka shiga bata labari, ba a rage mata komai ba. Sosai ta sha dariyar shaƙiyancin Lami. Daga nan kuma aka shiga neman yafiyar juna, kowa ya yafe wa kowa.
Uwani, ina neman yafiyarki akan auren aminiyarki da na yi. Wallahi abin da baki sani ba, tun kuna ‘yan mata kafin in ce ina son ki, Duduwa na fara furtawa kalmar so. To sai da na kamu da sonta, sai babanta ya dakatar da ni. Korata da yayi sai na janye, ba don na daina sonta ba. Kurum sai na koma wajenki, don ke ma a lokacin baki san na ce ina sonta ba.
Dan dama ba wani lokaci muka ɗauka ba. To bayan na sanar da ke ina son ki kin amince, sai baban Duduwa ya ce mata ta ci gaba da kula ni, tunda ya lura tana so na. Sai muka yanke shawarar mu haƙura da juna saboda ke. To kuma sai da mijinta ya mutu shine a kwanan nan ka tuno da tsohuwar zuma shine kuka ɗinke? To ni ma yanzu na janye kishin nawa, kuma za mu yi zaman lafiya tunda har ita ta jure soyayyar budurci ta sadaukar mini, ni kuma ai ba na ki sadaukar mata da kai yanzu ba, da ka tsufa. Inna ta tar numfashinsa da faɗin haka. Dariya duka ɗakin aka ɗauka har da Lami ma. Ku ara mini hijabi in tafi gida ko na je na duba Baballe a hanyar da ya ɓace. Goggo ta faɗa tana dariya, su ma dariyar suka yi. Aka ba ta hijabin ta saka ta musu sallama. Malam yana tabbatar mata da zai san abin yi akan maganar gawar da mutane suka ɗauka. Haka Lami da Inna suka yi wa Duduwa sallama suka tafi kewayen Inna. Lami tana jin ranta fari ƙal dan ta ji daɗi musamman da Malam, Duduwa da kuma Goggo suka yafe mata. Sai dai yayi Lado ne ko giyar wake ta sha ba za ta yi gigin sanar da shi abin da ta masa da daren nan ba, sai dai kawai ta ce ya yafe mata, amma ba za ta yarda ta faɗi laifin ba. Washe gari Malam ya kama hanyar gidan mai gari, ya je domin warware zare da abawa. Tun da ya fito baya jin maganar kowa, titin tsit kamar an yi shara, don kowa yana gida. Domin a yau kaf masallatan garin babu inda aka gabatar da sallar asuba, don babu wanda ya fito daga liman har mamun, mai garin ma a gida ya same shi. Don wajen fadar shi babu kowa, ko tabarma ba a shimfiɗa ba, gidan ma da ƙyar aka buɗe masa, sai da aka tabbatar shi ne. Malam bayan ya gaishe da mai gari, ya shiga masa bayanin cewar Goggo mafarki ta yi mijinta ya mata fatalwa, shi ne ta sayi likkafani ta naɗa, ta fito sai jama'a suke gudu. Nan malam ya ɗauko ledar likkafanin da ya zo da ita ya nuna wa mai gari, shi ne mai gari aka samu damar fitowa daga gida ana wani hura hanci. Daga nan sai ya saka aka yi yekuwa a garin aka faɗa, sai kowa ya fito yana sha'anin gabansa. Yaya Lado kuwa sai ya zamana yana yawo ko ina da carbi yana ja, dan shi ya sare da yawa, kuma ya sanya a ransa daga wannan ranar ba zai ƙara fashin yin ƙiyamun laili ba. Dan a ranar nema da yamma Lami ta je gidan nasa, suka ɗan taɓa hira. A nan ta nemi yafiyarsa ya ce ai babu abin da ta masa. Ita dai ta ce ya yafe mata komai da ta masa a rayuwa. Haka ya yafe mata, dan shi ma yanzu baya buƙatar ya zauna da nauyin wani ko a zauna da nashi. Daga nan ta tasa gidan Malam Liman, shi ma yafiya ta nema ya yafe mata, amma a lokacin ma sai da ta kai zuciyarta nesa, dan ganin dariya tana suɓuce mata, dan daga ta kalli Malam Liman ɗin, sai ta ji dariyar danfai ɗin da aka sha a ranar da Duduwa ta musu tuwon shinkafa da miyar tantakwashi, amma ta ba su tuwon dusa suka ci. Kai Allah dai ya ƙara shirya ni, ni Lami amma na ɗau alhakin tsofaffin nan, dan ma dai sun yafe mini, cewar Lami a ranta tana dariya. Bayan wata ɗaya, zaman lafiya ne yake wanzuwa tsakanin tsofaffin uku, Malam, Inna da kuma Duduwa, wacce Lami yanzu take kira da Iya, saboda dalilin zaman lafiya da aka samu. Dama 'yan magana sun ce zaman lafiya mai sa a kira miji da baba. Haka rayuwa ta kasance. Malam yana jin daɗin yadda ƙawayen suka haɗe kansu, har ma da mai haddasa fitina wato Lami. Ita ma yanzu ta nutsu har zuwa makarantar Islamiyya da boko take. Ana cikin haka ne wani babban likita ya zo garin, ya sauka a asibitin garin, a inda ya yi wa mutane da dama gyaran idanu, ciki kuwa har da Malam Ashiru, wanda Allah ya dawo masa da idanunsa, ashe dai idanun ba su mutu ba. An yi murna sosai da sosai, musamman abokinsa Malam Liman ya taya shi murna. Bayan shekara 7, Lami ce goye da ƙaramin yaro wanda ɗanta ne da ta haifa, bayan an mata aure da wani saurayi mai suna Muhammad, malamin makaranta ne a cikin garin nasu. Lami ta yi hankali, gashi har an zama uwar wani matar wani. Alhamdulillah, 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 tammat bihamdillah. A nan ne muka zo ƙarshen wannan littafi mai suna Lami Hatsabibiya. Ina fatan wannan littafi ya nishaɗantar da ku, ya ilimantar da ku, ya kuma wa'azantar da ku. Darasin da ke cikin wannan littafi ku ɗauka ku yi amfani da shi, saɓanin haka kuwa ku yi watsi da shi. Da wannan nake cewa da ku mu haɗe a sabon littafi na gaba domin ci gaba da nishaɗantuwa. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe Mutta Jalingo.